Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya naga kafceciyar damusa kuma ni da nake so in wuce in tahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin damusan nan ta waigo, bari in lallaba in fece. Na shiga uku. Wannan shine ake cewa gaba kura baya zaki. Yanzu ina zuwa ga kafceciyar damusa, ina zuwa kuma na gaba kura. Shikenan asiri na ya toni. Inna lillahi wa inna. Basu ko dai in je ne, wanyo Allah na, ko dai in koma wajen kura can kawai ta min loma ɗaya. Ya kuke gani? Ko dai can zan koma kawai? Kai, ko dai gurin damusan nan zani in yi ta annabawa kawai. Kai kai kai, wayo Allah, gaskiya ba zan iya ba, na shiga uku. Ko dai gurin kurar can zan koma, kuma ga damusan nan har yanzu ba ta waigo ba. Idan ta waigo kenan asiri na ya tono. Dan Allah, wayo Allah, ko dai tahiya zan wajen kurar can kawai ta yi min loma ɗaya. Kai, inna lillahi, wayo, kenan na shiga uku, ta waigo, inna lillahi.
Dan Fulani, ka kwantar da hankalinka, na sheƙe damusai. Ka sauke hannunka mana, dan Fulani. To wai kai me ya kawo ka wannan dajin? Ka san wannan dajin menene? Dajin mutuwa ne fa.
Shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Inna lillahi, dajin mutuwa kuma. Wallahi ni ban san dajin mutuwa ba ne, kawai dai na shigo shi. Ka taimaka, ka taimaki rayuwata, mu tafi tare. Yaushe za mu fita daga dajin?